Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Tunawa da ta yi haka sai ta ji hankalinta ya tashi. Take ta ci damuwarta ta dawo sabuwa. Lili ta ce, "Ya salam, don Allah ki haƙuri kin ji idan na faɗi wani abu wanda bai miki daɗi ba. Amma ki haƙuri, na ji an ce babu wanda ya san zai yi tafiyar nan. Shi ya sa ma ciki kuwa har da ke san bai kyauta ba, amma ban taɓa tsammanin cewa Sadiq zai iya yin tafiya mai nisa ya manta da ke haka ba, Farhan." Farhan a ranta ta ce, da za a ƙyale ni da auren Sunusi, a bar ni da tunanin Sadiq kaɗai, shi kaɗai ya ishe ni. Amma a fili ta kasa magana sam, sai ƙoƙarin mai da hawayenta kawai take yi. Lili ta sake cewa, "Farhan," ta kira sunanta cikin wani irin sauti, amma Farhan ta kasa cewa komai. Sake sun koyar da kanta ta yi tana ƙoƙarin share hawayen da yake zubo mata. Farhan, ke naki mai sauƙi ne, soyayya shi Umar Abaci, musamman idan ta kama ka a lokacin da baka shirya mata ba. Sadiq bai kyauta ba, don babu wanda bai san soyayya da ke tsakaninku ba. Amma ni ban yi tunanin cewar soyayyar nan taku za ta iya zama damuwa ba, har ta jefa ki a wannan halin. Amma don Allah ki haƙuri kin ji, komai mai wucewa ne. Ni shawarar da zan baki shine ki manta da shi, ki fuskanci rayuwarki ta gaba. Gabanta ne ya faɗi. Jin kowa ya ce ta manta da Sadiq, ciki ko har da Lili. Ta ya za ta iya mantawa da shi? Ta tabbata soyayyarsu da Sadiq ba ruɗin ƙuruciya ba ne ba. To ta ya za ta manta da shi kenan? A zahiri ta jinjina wa Lili kai, don zuwa yanzu surutun Lilin ya fara cika mata kunne. San ba ta son hayaniya ko yaya take a yanzu. Samna na bata ji ta ƙoshi ba, saboda yunwa take ji sosai da sosai, amma Sadiq ya haɗa ta da fruit. Har gara ma madarar da ta ɗan taimaka mata saboda maiƙon da ke cikin madarar. Yau ma a falo ta kwana, ta yi fama da kwanciyar ƙasa, amma shi gogon naku yana can yana kwanciyarsa cikin kwanciyar hankali. Yau bayan ta yi sallar asuba ta ki komawa bacci, ta nemi guri ta zauna har ƙarfe 7 na safe. Sadiq ya shirya zai tafi makaranta, miƙewa ta yi tsaye ta zo ta kalle shi ta ce, "Ni fa yunwa nake ji wallahi." "To ai sai ki cinye ni tunda ni abincin ne ko? Ni matsa na wuce." "Dan Allah ka bani abin da zan ci, wallahi ciki na ƙara yake yi, Allah yunwa za ta iya kashe ni." "Inda za ta kashe kin ma ai da na huta." Hawaye ne ya taru a idon Nana. Dan kar ma ta yi kuka ya ji tausayinta, ya raba ta gefen da ya fice abinsa. Nana ta zauna ta ci uban kuka har wajen ƙarfe 9. Sannan ta gaji, ta tashi tana son ta yi wanka, amma bata san inda za ta bi ba. Ga yunwa ta addabe ta. Ta tashi ta dinga leƙe-leƙe har ta gano inda kicin yake, ta shiga ta duba kicin ɗin. Kayan da ke cikin kicin ɗin ba su da yawa, sannan kuma sun sha bamban da irin namu na Najeriya. Wasu abubuwan akwai a Najeriya, wasu kuma babu su don bata san su ba, musamman ita da take ƙauye. Ta buɗe firij ɗin da ke cikin kicin ɗin, amma babu komai a ciki sai wani sauran yogurt. A kicin ɗin ta zauna ta shanye shi tsaf, ta ajiye kwalbar, amma bata ji alamar ta ƙoshi ba. Gashi wanka take so ta yi, amma babu sabulu a banɗaki da take alwala. Daga baya ta yunƙura ta bi shawarar da zuciyarta take bata, ta shiga ɗakin Sadiq. Ai kuwa ta samu kayan wanka a ciki, ta samu ta yi wankan ta tsaf, ta canza kaya, ta shafa kirim ɗinsa, ta haye gadonsa ta yi kwanciyarta. Sai bayan azahar sannan ta tashi ta yi sallah, ta ɗauko akwatinta ta ajiye su a cikin ɗakin. Yau aka yi sa'a da la'asar ya dawo, amma ya tarar da ita a falo duk ta yi wuri-wuri saboda yunwa. Tana kallon sa ta share shi, ta ƙi kula shi, bata ce masa komai ba, shi ma kuma bai kula ta ba, ya shiga ɗakinsa. Yi wanka ya canza kaya, sannan ya dawo falon ya same ta, ya ajiye mata wani ƙaramin pak a gabanta. Cikin sauri ta buɗe pak ɗin, farfesun wata ƙatuwar kaza ta gani a ciki, sai ƙamshi take yi, bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Ta je ta wanke hannunta, ta dawo ta sauka akan kazan nan, ta dinga ci, ta dinga ci, tana yaga tana dannawa. "Ke, ke, ke, kina ina?" Ta jiyo Sadiq yana ƙwala mata kira. "Kut, ni ce ma ke ɗin? Wallahi ba zan amsa ba, ai ka san cikakken sunana shine zaka dinga ce min ke." A fusace Sadiq ya fito ya ce, "Kina ji na ina kiran ki amma kika share ni? Uban waye ya ce miki ki ajiye min akwatin ki a ɗaki na?" "To ni ina zan ajiye? Na san inda zan ajiye ne, shi yasa na ajiye a nan." "A kaina zaki ajiye," ya bata amsa yana huci. Ko kallonsa bata yi ba, ta ci gaba da cin kazarta. Sadiq ya yi matuƙar ƙulwa da abin da ta yi masa, sai jinsa ta yi yana janyo akwatunan da yana shiga da su wani lungu a falon.
Tashi ta yi sauri ta bi bayansa don ganin inda zai kai mata kaya. Ɗaki ne babba da gado da madubi kamar na Sadiq ɗin, har da kayan wasa su irin su teddy da komai da komai a ciki. Ga zane-zane masu kyau da aka yi framing ɗinsu, aka saka sa jikin bango. Ya waigo ya kalle ta, jin takunta a bayansa ya ce, "Nan shine ɗakin ki, kar ki kuskura ki kuma shiga min ɗaki, na gaya miki." Nana sannan ta ce, "Ta da ka san da nan ɗin, amma saboda mugunta shine ka bani a sanyi ina kwana a sanyi ko salon ciwo ya kama ni." Tsaki ya juya zai fice, ta ce, "Amma na ga ɗakin a ƙarshen gidan nan yake, ni ba wallahi tsoro nan ke ji, Allah ba zan iya rayuwa a cikin ɗakin nan ba." Sadiq ya kalle ta da mamaki, wannan yarinya wasu lokutan mahaukaciya ce. Dubi zancen da take masa wai tsoro, to shi ina ruwansa? Ya ja wani dogon tsaki zai bi da je, to nan gobara ta kama a ɗakin nan kuma fa. Ya sake tsaya ya kalle ta ya ce, "Tabbas ta cika mahaukaciya, yanzu a nan gidan take masa zancen gobara." Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin ya barta tana ci gaba da kallon ɗakin. Ta gama mamakinta ta fito, ta kasa cinye kazar da Sadiq ya kawo, ta tashi ta kai sauran kicin. Ta tarar da Sadiq a kicin ɗin yana ta shirya kaya a cikin firij wanda bata san me ake yi da su ba. Ya ɗauko kwalbar da ta shanye madarar a ciki ya ce, "Ke kika taɓa wannan kwalbar ko?" Ta tura baki da to ai yunwa nake ji shi yasa na taɓa, na ɗauka kuma na sha, duk da haka ma ni ban ji na ƙoshi ba. Sadiq ya ce, "Yauwa, kin kyauta ma kanki, ai gara da kika tsinta kika sha ma kwaɗayin masifa. Nan gaba wata rana sai kin sha abin da zai kashe ki." Kamar ya je na sha abin da zai kashe ni, madaran ma dan na sha shine zaka dinga cewa wani abin sai ya kashe ni, to ai ni ban ga abin da zan sha a ciki ya kashe ni ba. Ya ce, "Oh, baki san me kika sha ba ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To madarar karnuka ce, nonon karya ne a ciki, kin sha kin ji daɗi." Take ta dafe kirjinta ta ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma dan Allah nonon karya shine ka saka a firij ɗinka?" Ban sani ba. Daga yanzu ki dinga tambayar abu kafin ki ci. In ba haka ba, wata rana ma naman kare za ki ci. Ya fice ya bar ta dafa da ƙirji tana ta zazzara ido. Take ta ji cikinta yana wani irin juyawa. Naman da ta ci ma ta ji yana taso mata. Sadiq ya koma falo kan kujera ya harɗe ya zamansa sannan ya kunna TV wanda tun da suka tare a gidan bata taɓa ganin an kunna ba. Yana kallon ta fito daga kicin ɗin duk jikinta a sanyaye da alama ma kuka ta yi. Ba wani nonon karya da ta sha. Sadiq yana sane ya gaya mata haka duk cikin salon yadda zai kuntata wa rayuwarta ne. Ta koma ɗakin da ya ce shi ne nata, ta shirya kayanta a wardrobe, ta shiga ban ɗaki ta dinga kakarin amai ko za ta amayar da madaran nan, amma babu abin da ya fito a cikinta, madara dai ta bi jikinta. Kwada ta dawo falo Sadiq ya fice, babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Ta koma tana ɗaɗɗaga tedis ɗin da ke cikin ɗakin, tana juyawa suka yi ido guda ita da wata zindimemiyar 'yar tsana mai abin tsoro. 'Yar tsanar tamkar ɗan shekaru 6, sai ta ga kamar 'yar tsanar za ta fara motsi. Ƙarshe ta kuma komawa falo ta zauna, shi ma tana yi tana waige-waige wai kar 'yar tsanar ta biyo ta falon. Haka ta yi ta wannan zaman ɗarɗarɗin har ƙarfe 10 na dare sannan Sadiq ya shigo. Sallama ya yi ta amsa, ya zo da kaya niki-niki ya wuce kicin, sai dai ta yi hamdala a cikin zuciyarta duk da ba hira suke yi ba, aƙalla ta ɗan samu relief ɗin tsoron da yake cin zuciyarta. Ya fito daga kicin har zai gota ta, ya jefo mata abu a jikinta, wata roba ce a cikin 'yar ƙaramar jaka. Ta zaro robar, dabino ne a ciki da yawa irin lubiyan nan. Ta bi bayansa da kallo, don wulaƙanci maimakon ka bani shine zaka jefa mun. Bai kula ta bai shige ɗaki. Ta girgiza kai. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Na gode." Yana jin ta yi banza da ita, bai ce mata komai ba ya wuce ɗakinsa. Nana a ranta bata yadda cewa za ta iya kwana ɗaki ɗaya da wannan shegiyar tsanar ba. Da haka ta fito falo yau ma ta kwana. Washe gari da safe ba makaranta, Sadiq da wuri ya shirya cikin wando tirikwata da yar shimi ya wuce. Nana a falo tana bacci ya fita jogin. Sai da gari ya haske sannan ya dawo, tuni Nana ta yi wanka ta canza kaya. Duk Sadiq na shigowa kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta, duk da ba wani datti a gidan amma ta gyara ko'ina fes-fes, ta ɗaura guwar kazan nan ta ci. Haka suka yi sati guda a cikin gidan nan suna rayuwa a haka. In ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, Sadiq baya kula Nana, duk da Nana akwai rawar kan tsiya. Ita dan bai kula ta ba, wani lokacin ita sai ta kula shi musamman tana buƙatar wani abu. Kullum zai zo da abinci ya ajiye mata. Ɗakinta kuwa ta samu bargo ta rufe wannan 'yar tsanar da take bata tsoro, amma duk da haka a tsorace take kwana a ɗakin. Zaune yake a bakin wani ƙaton ruwa. Fararen kujeru, ya yi shiru yana tunani. Tebur ɗin gabansa ɗauke da tarin littattafai, hankalinsa baya gurin. Jiya an taɓa shi, hakan ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya tafi.
Abbas, ka kammala karanta littattafan nan kuwa? Abbas ya ja wata irin ajiyar zuciya tare da lumshe idanunsa. Ya ce, wai me yake damun ka ne ni kam? Tunda muka zo garin nan, na ga kamar baka da sukuni, ko akwai wata matsala ne? Abbas ya ɗan yi miƙa, sannan ya gyara zamansa, ya kalli mai maganar ya ce, Ahmad, wallahi hankali na yana Najeriya ne. Me kake tunani a Najeriya? Ina madan kake tunani haka? Bata biyo ka nan ɗin ba ne ba ma? Abbas ya ce, ita ma ina tunanin nata. Sai dai gaskiya abin da ya dame ni daban ne wallahi. Wata yarinya ce ta tsaya min a zuciyata. Ina tunanin halin da yarinyar nan take ciki a yanzu haka. Ahmad ya ce, budurwa kai kenan? A'a, ba budurwa ta bace ba, she is my client. Amma ina tunanin halin da take ciki sosai. Nan Abbas ya kwashe labarin Farhan ya gaya ma Ahmad. Ahmad ya murmushi ce, lalle yarinyar nan ta cancanci a tausaya mata. Amma son ta kake yi. Na tabbata haka. Kai rufa min asiri. Kar ka sa matata ta sake ni mana. Yarinya ce fa sosai. Not more than 14 years ba, but she is deeply in love with someone haka. Ga kuma iyayenta irin mutanen nan ne waɗanda suka mai da al'ada haka, bla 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 dai haka, ba su san matsayinsu dai na iyaye ba. Ahmad ya ce, ni ban da lalacewar zamani ma ina 'yar shekara 14 da wata fara wata soyayya. Abbas ya ce, Ahmad kenan, soyayya ai gaskiya ce ba ƙarya ba. Kuma ka duba yanayin lokacin da muke ciki a yanzu, akwai bambance-bambancen zamani. Yanzu yaran yanzu idansu a buɗe yake ga kallace-kallacen fina-finai, don haka tunaninsu ba iri ɗaya ne da yaran da ba. Ya kamata ka fahimci haka. Ni babban abin da yake damuna ma ba gidajen da iyayenta suka jajibo za su aura mata wani wawa marar hankali da shi. Ga ta wallahi in ka ganta she's very cute, in ka ganta yarinya ba laifi, ga ta da nutsuwa, ko magana wallahi ba ta yi sosai. Ni kam tausayi take bani. Takaicin sa duk ya gama cika mata zuciya. Idan lissafin da nake yi daidai ne, bai fi saura wata guda ya rage a ɗaura mata aure ba. Ina tsoro kar depression ya kama yarinyar nan wallahi, ko ta faɗa wani mummunan hali wanda ba za a iya tsamo ta nan kusa ba. Ahmad ya ce, ka gama kewaye kewayenka ka dawo hanya. Amma wallahi ko tantama bana yi, you love her, Abbas. Abbas ya murmushi ya ce, kaga mu fara abin da ya kawo mu, a bar wancan zancen. Haka kuwa aka yi. Nan suka shiga nazarin littattafan da yake gabansu, suka shiga wata hidimar daban wadda ta kai su ƙasar. Faruk ya samu delay a tafiyarsa, sai yanzu Allah ya yi tafiya. Ya shirya komai nasa, washe gari da safe zai tafi. Kada ta kasa zaune ta kasa tsaye, duk ta shiga damuwa. Ƙarfe 9 na dare har Faruk ya fara shirin kwanciya sai ga Kairat. Da mamaki ya kalle ta ce, Kairat ya dai, me ya faru na ganki haka? Yanzu na baro cikin gidan ai, ko da akwai wani abu ne, magana nake so mi. Ya ce, oke, ina jinki. Nan ta shiga inda inda ta rasa ta inda za ta fara masa bayani. Cool down, na ga duk kin ruɗe kamar wadda ta je screening da fake result. Faruk ne fa, feel free with me, gaya min abin da yake faruwa. Wata magana nake so in gaya maka amma ban san yadda za ka ɗauke ta ba. Ina jin ki Kairat. Ta ɗan kalle shi sannan ta ce, ya Faruk. Na'am sister Kairat. Dama ka gane? Dama ko? Dama me? Ina so ne in gaya maka ya Faruk, ina son ka. Murmushi Faruk ya ce, ni ma ina son ki ai Kairat. Tun da ka ji na gaya maka I serious mean it fa. Ya ce, please dan Allah ki ajiye wannan joke ɗin. Kairat, please dan Allah. Wallahi ya Faruk ba wasa nake yi ba. Wallahi I want you to marry me. Dan jin Faruk yayi yana kallon Kairat tun daga ƙasan ƙafafunta har zuwa kanta. Sannan ya murmushi ya ce, Kairat ni fa yayanki ne. Ki bar wannan maganar ki je ko? Kar ma ki bari wani ya ji ta. Babu wannan a tsakanina ni da ke. Zumunci da ƴan uwantaka ne tsakaninmu. You are still young Kairat. Kar ki biye wa ruɗin ƙuruciya kin ji ko? Maza je ki kwanta, dare ya fara yi. Jiki a sanye ya Kairat ta baro BQ tana matuƙar son Faruk. Bata taɓa zaton haka daga gare sa ba. Gashi dai bai mata wulaƙanci ba, amma dai bai karɓi soyayyarta ba. Wanda hakan ya tsaya mata a rai matuƙa. Yanzu Nana idan Sadiq baya nan, zama take yi ta kunna tibin da ke falo ta sha kallonta. Hakan yana ɗebe mata kewa sosai. Duk da akwai tibi a ɗakinta, amma bata san yadda ake operating nata ba. Don babu remote a ɗakin, don haka kawai take zuwa falo ta kunna katun ɗinta ta yi ta sheƙe kallonta. Yau ma ya dawo ya tarar da ita tana kallon katun ɗinta kamar kullum, babu wanda yake kula wani a cikinsu, da alama a gajiye yake. Ya ɗan jima a ɗakinsa sannan ya dawo falo, yana zuwa ya kalli Nana ya ce, kawo min ruwa a firij. Kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta tashi tana tafiya a hankali kamar marar lafiya ta kawo masa ruwan da kofi. Sai dai tana kawowa ta tarar ya ɗauke remote ɗin ya canza channel.
Ta dire masa a gabansa, ta koma gefe tana kumbure kumbure. Bai kula ta ba, ya ɗau ruwansa yana sha. Kallonsa take yi saboda ruwan da sanyi sosai. Ga yanayin garin da sanyi nan ma, amma haka yake shan ruwan sanyi. In kin gama kallon nawa, ki je ɗaki kan gado ki ɗauko abincinki. Ba musu ta miƙe ta je ta ɗauko wata jaka wadda ita kaɗai ta gani a kan gadon, ta dawo falo. Ta zauna ta buɗe, amma sai ta ga gugura a ciki. Ta kalle shi ce, "Wannan ne abincin?" Bai ko kalle ta ba, ya mai da hankalinsa kan TV. "Wannan ai ba abinci ba ne ba. Ni wallahi na gaji da cin waɗannan abubuwan da kake bani. Wannan ai ba abinci ba ne ba. Ya mutum zai ƙoshi da wannan? Ni wallahi abinci nake so, na fi ƙoshi idan na ci shi. Ko kuma ka siyo min wannan biredin da ka taɓa siyo min, amma ni ba na son wannan. Wannan ai dan sha'awa ake cin shi ba dan yunwa ba." Haka ta yi banza da shi, ganin ba zai kula ta ba, shi ma ya share ta, ta fara cin abincin. Jan ta mai da hankali kan abin da Sadiq yake kallo, wani horror film ne mai matuƙar razanarwa yake kallo. Nan da nan mood ɗinta ya canza, ta shiga tsoro sosai, ba ta taɓa ganin bala'i kamar na wannan fim ba. Wani razanannen ihu na ta yi, sai da Sadiq kansa ya razana. "Me haka da zaki kwala wa mutane ihu, kina yi mutane irin wannan banzan ihu?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba Allah tsoro nake ji ba." "Kuma sai ki yi wa mutane wannan ihu saboda hauka da ƙauyanci? Tashi malama ki bar falon nan ki je ki kwanta. Dama ai dare yayi." Tana noke kafaɗa ta ce, "Allah ni bana jin bacci." "Za ki tashi ko sai na make ki?" Ba shiri ta tashi tana tura baki, duk ta ɓata gurin da gugguru, ta yi tafiya ta ɗakinta tana ƙunƙuni. Ta yi wanka, ta saka kayanta na bacci, ta ɗora da kayan sanyi, sannan ta saka hijabi ta kwanta. Sai dai tana kashe fitila ta kwanta, sai ta ga kamar tedis ɗin da ke ɗakin suna motsi. A razana ta tashi da zaune, ta kunna fitila ta hau waige-waige, sai ta ga komai normal, har wani gumin wahala ta fara tsatsafowa daga jikinta. Ta kasa bacci sai zazzara idanu take yi. Sai dai da yake bacci ɓarawo ne, ya kwashi Nana daga nan zaune ba tare da ta shirya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta furta lokacin da ta diro daga kan gadonta. Ta yi waje da gudu ta nufi ɗakin Sadiq saboda mummunan mafarkin da ta yi a kan fim ɗin nan. Ya cire kaya daga shi sai gajeren wando, ya saka rigar wanka zai wanka. A kwanta sai ga ta faɗo ɗakin da gudu. Ya ce, "Ke me haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi tsoro nake ji." "Tsoron me?" "Wani abu ne a ɗaki na fa yake tsorata ni." "Kuma nai sai ki zo min nan? Dala malama fitan min daga ɗaki na." Hawaye cika idan ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji." Tsaki ya gyara rigar da ke jikinsa ya nufi banɗaki, ai kuwa ta bi shi. Ya tura ƙofar banɗakin zai shiga, nan ma ta biyo shi. Ya ce, "A banɗakin zaki biyo ni ko? Dama so kike yi ki ganni tsirara ko? To bismillah sai ki shigo." A diriri sai ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ba wallahi ba biyo ka zan yi ba. To da ma za a in jin na so na ganka tsirara. Ni ba tsoro kawai nake ji." "To nemi guri ki tsaya a waje." Sai haki take yi. Tsaki Sadiq yayi ya shiga banɗakin, a ƙofar banɗakin ta tsugunna tana ta haki, jikinta yana ta karkarwa. Ya gama wankansa ya fito sanye da rigar wanka, ya ga yadda take jujjuya idanu. Shi dariya ma ta so ta bashi. Horror film ne yasa ta zama haka, ga iya rashin kunya tsiya ga kuma uban tsoro. "Na san yadda zan yi da ke," ya faɗi hakan a ransa. Ya sa kayan baccin sa ya nufi gangado zai kwanta. Nan ma ta bi shi. "Ke wai uban me kike nema a nan ne? Ki fitan mu malama daga ɗaki. Ko kina nufin daga za mu kwanta ne?" Har da hawaye ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina ga wannan yarinyar ce fa a ɗaki na." Ya ce, "Wace yarinya kenan?" "Ita yarinyar ɗazu mana." "Ita ta fim ɗin ko?" Ta ce, "Eh mana ita." Sadiq ya ce, "Wawa ya gaya miki fim gaskiya ne? Wallahi motsi nake ji Allah kuwa a ɗakina." Sadiq ya ɗan taɓe baki ya ce, "Sai ki kwanta a ƙasa. Dan ba zan baki filo na ba, da filo biyu nake kwana malama." "To ka bani bargonka zan yi shimfiɗa a ƙasa." "Baki da hankali." Shine amsar da ya bata ya kwanta. Haka ta dukunkune a cikin hijabinta tana karanto duk addu'an da ya zo bakinta. Cikin dare Sadiq ya farka ya gan shi ba a cikin bargo ba. Yana kunna fitila ya ganta a dukunkune cikin bargo da fulillukan, ta bar shi haka nan shi shi kaɗai yana bacci. Sai da ya kusa zagi ya sa hannu ya fincike bargonsa daga jikinta, amma hakan ya sa bata farka, ta farka a matuƙar razane, numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa. Tun da Sadiq yake bai taɓa ganin mutum mai tsoron tsiya irin Nana ba. "Dan ke raina min hankali shine zaki janye min bargo da fulilluka duka ko?" Sai ya lura kamar a gigice ga baki ɗayanta take, sai mai da numfashi take, san ba ta jin me yake cewa ma ga baki ɗaya. Ya ga idan ya matsa kar ta zo ta haukace masa. Ƙarshe sai ya ƙyale ta kawai yayi. Faruk ana idar da sallar asuba ya je ya samu Mother ya mata sallama, sai dai wannan karan ma sai da Mother ta yi kuka Faruk akwai biyayya. Ta yi masa addu'a da fatan alkhairi. Abba da Usman ne za su kai shi airport. Suna shirin tafiya Kairat ta fito idan da jawur alamar ta sha kuka. Faruk ya saka mata murmushi ya ce, "Kairat, ko za ki bi ni ne?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, Allah ya kiyaye." Ya ce, "Amin Blodina, I'm gonna miss you my chef," ya faɗa. "Ni ma zan yi missing ɗinka." Ya dariya mai sauti sannan ya sake leƙowa ya ce, "Wata rana ya min girki mai daɗi, wata rana kuma in ci jagwalgwalo." Saba suka yi dariya, daga nan suka shuɗa motar ta fice daga gidan. Ya rage daga motsa sai Kairat a compound ɗin. Kairat ta daɗe a gurin sannan ta bar gurin. Zuciyar Farhan ta kasa gasgata cewar Sadiq ya batta. Tana ji a jikinta cewar komai daren daɗiya zai iya dawowa a gare ta. To, ko ta yi niyyar cire shi daga zuciyarta ko ta ji haushinsa, sai ta ji ta kasa yin hakan. Sai ta ji ya kamata ta yi masa uzuri bisa rashin sanin dalilin da ya sa ya yi tafiya ba tare da ya sanar da ita ba. Ke, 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 wai ba za ki tashi ba ne? A hankali Nana ta motsa ta yi miƙa tare da buɗe ido tana ɗan tura baki. "Dalla tashi," Sadiq ya maganar yana kallanta. Ta tashi zaune sannan ta ce, "Don Allah ka daina ce min ki, wallahi ba na so a cikin raina. Za ki tashi ko sai na barar da ke a ɗakin nan? Ko kuma so kike sai na ɓaɓɓalla ki na ba karnuka ƙasusuwan ki tukunna?" Ta tura baki ta ce, "Wallahi na fi ƙarfin karnuka su cinye nama na. Yawa na ce me zan ci da safen nan? Wallahi jiya ma da yunwa na kwana, kai ma ka sani ai abincin ma da na ci kaɗan ne ko? Sai ki cinye ni ai. A sai ki cinye ni, ba uwar da kika iya dafawa sai dai ni ki dinga ce min kina jin yunwa kullum, kina sa ni yawon neman abinci a gari." Nana ta ce, "To akan me zan kuma garajen shiga wannan kicin din naka ka ce kuma na ci wani abu? Ranar ba cewa kai na sha nonon kare." Sadiq ya ce, "Tashi mu je kicin din." Nana ta miƙe ta bi shi suka shiga, nan ya dinga nuna mata abubuwa da yadda ake amfani da su da yadda ake dafa abinci da su. Nana ta ce, "Ikon Allah, shinkafan ma a kwali take? Ni ban taɓa ganin shinkafa a kwali ba, na dai saba ganin da a kawo mana ita a buhu amma ba a kwali ba." Sadiq dai bai kula ta ba, ya dinga nuna mata yadda za ta yi amfani da kuka gas ɗin da komai da komai. Nana ta ce ita Allah kar ta tsoron wannan abin take ji, ba za ta iya kunnawa ba, kar ta je ta kunna ya bindiga da ita, sai dai ya san yadda zai ya samu mata murhu ko risho. Sadiq kamar ya ɗora hannu ya ihu haka yake ji, saboda baki ɗaya Nana ta zame masa ƙarfin ƙafa. Idan ya gabas sai ta yi yamma, duk da ta ɗan waye amma har yanzu da ƙauyancin a kanta, wanda Sadiq ya fi danganta hakan da hauka. Ƙarshe Sadiq ne ya kunna mata gas ɗin, suka dafa ti, suka fere dankali, suka soya, suka yi kace-kace da kicin ɗin. Suna yi suna faɗa. Nana rashin kunya, shi kuma masifa da rashin haƙuri. Suka gama suka dawo falo suka karya. Sadiq ya ɗauko ketchup zai ci dankali da shi. Nana ta ce ita ma ya san mata ta ci. Ya ce mata jinin alade ne. In za ta ci kuma shi ke dan bismillah. Lili ta ɗan ƙura wa Farhan idanu, kullum jiya yau haka take, kullum rama take, ta yi ta tunani. Lili ta kalli Hasina ta ce, "Hasi, don Allah ki bani lambar Kairat ɗin nan ta gidansu Sadiq mana." "Me za ki mata? Kuma me zaki da ita? Sai kin tambaye ni abin da zan yi da ita? Abu ne mai mahimmancin gaske yasa nake tambaye ki lambar ta." Hasina ta ce, "Gaskiya ba zan bayar ba, sai kin gaya min dalilin da yasa kike neman ta. Sai ki riƙe ki cinye, idan abinci ce ki kwaɗanta ki cinye." Lili ta faɗa a fasace. Hasina ta ce, "Sorry masoyiya, ai ba ma haka da ke. Barin baki lambar tata." Ta ba wa Lili lambar Kairat. Dama Lili so take ta kira Kairat a gaban Farhan, inda hali ta taimaka ta ba su lambar Sadiq ta ƙasar waje, sai dai Farhan ba ta gurin zamanta. Library ta tafi don mafi akasari yanzu nan ne gurin zaman Farhan ɗin. Aiko ta sa'a ta tarar da Farhan a library, sai dai idanunta sun yi wani irin ja alamar ta ci kuka har ta gode ma Rabbus samawati. Masu sauraro, bari mu kwana ana sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.